أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Assalamu alaikum ‘yan uwana musulmi. Ga wani hadisi mai muhimmanci na 16,000, 16,018 daga Bashir ibn Aqraba Jahani radiyallahu anhu ta'ala. Za mu ce radiyallahu anhu ma don saboda shi ma uban shi ma sahabi ne. Daga cikin wannan littafi Imam Ahmed ya rawaito hadisi a lokacin da yake Damascus, lokacin sahabi Abdulmalik ibn Marwan, wanda ya yi halifanci shekaru 22 daga 65 zuwa 87 bayan hijira. Kana amilan ne li Umar ibn Abdulaziz ala Ramla. Inda ya ji shi Abdulmalik ɗin ya aba al-Yamna, inni qad ihtajatta al-yawm ila kalamika faqum fatakallim. Qala inni sami'tu Rasulullahi yaqulu man qama bi huduba la yaltamasa biha illa riya'a wa sam'a awqafahu Allahu azza wa jalla yawmal qiyamati mawqifu riya'a wa sama'a. Shi wannan Abdulmalik ibn Marwan ɗin, Allah sawwaƙe, yana cikin shugabanni wanda ba sai abin da Allah subhanahu wa ta'ala ya ce ba, kamar da muka karanta. Sai ce man kama, wanda ya tashi, wane ne shi wannan wanda ya tashi? Bi hutuba, yana mutane hutuba, ko a masallaci ko kuma yana wa'azi. To amma wace irin huɗuba ce wannan? La yaltamas biha illa riya'a wa sam'a. Abin kurin da ke cikin zuciyar shi riya, riya, riya wa sam'a. Menene riya da sam'a? Bid'a. Ba akan sunna ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ba. Mi Allah zai mashi azza wa jalla yawmal qiyamati? Mawqifu riya wa sam'a. Zai tashi a ranar tashin kiyama da muƙamin riya, wato wanda bai bi sunna ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ba. To yan uwana musulmi, gashi na gaya muku sunan littafi, na gaya muku sunan hadisi, na gaya muku cewa wannan bawan Allah ya rayu lokacin Abdulmalik ibn Marwana, kuma ya shiga musulunci. Shi Bashir ɗin ibn Aqraba Jahani farkon wahayi.
Kaga kenan idan aka ce misali ma ya mutu ma shekara ma ko dai menene dai, littattafai na ba su fi ranar da ya mutu ba. Amma ba shakka ya mutu kamar ba da daɗewa ba lokacin da aka kashe ɗan Asma'u Ibn Zubair. Kaga kenan watakila ya yi rayuwa wajen shekara 90 ko kuma ta fi 90, amma dai ba ta kai 100 ba. To ‘yan uwana musulmi, na baku labari cewa malamanku kuna gani ba su huɗu ba yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce. Kuma ina da hujja cewa na yi ƙoƙari, na yi wa'azi, na yi wa'azi, na yi wa'azi. Turawa, wato farar fatar da ke America da Ingila, ana kiransu Europe and the West, sun yadda cewa e gaskiya abin da suke yi a ranar Juma'a ba suna ce ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ba. Na ga muku cewa manyan malaman masallacin Makka, ɗakin Ka'aba, da na Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama, wanda ina shaida, kuma idan ba gaskiya nake fiɗi ba, ku je DITV ku biya su gwada muku yadda suke huɗu ba a da, minti 45 ne ko minti 43. Amma na gaya muku cewa na gani sun dawo da huɗu su minti 15 da sallah minti 5. To ku fa mutanen Najeriya, mutanen Kaduna, ni malaman ku suke yi ba su taɓa jina ba? To wallahi ku bi sannu, kada ku bi su sallar Juma'a. Za ku tashi akan mawquf riya wasam a ranar tashin kiyama. Wa idza ra'aita alladhina yakhuduna fi ayatina fa'arid anhum hatta yakhudu fi hadithin ghaira. Dani ba za ku bi Qur'ani ba. Fa'arid anhum, ku guje masu sai sun kawo da wani abu sabo. Menene sabon abun nan? Suna ta manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Wa ma yasinaka shaytan, idan kuma shaytani ya zo ya sa wani abu a cikin zuciyarka, kai jahili ne. Fala taqul ba'da dhikra, ba sauran zama. Duk wani wanda ya zauna yanzu ya ji wannan wa'azi nawa ranar Juma'a, to ya tabbata cewa shiga uku. Ga musa abin da zai ba kafin ya mutu. Na cewa ne ba ni kafarta mutane sai in sun mutu. Ka gyara kanka kafin ka mutu. Amma kana mutuwa ka tabbata cewa to tsakaninka da wuta ba wani abu ne ba sai dai kurin da ya asaka cikin kabari. Amma a nan duniya me kake ciki? Fatara. Baka da kwanciyar hankali. So ƴan uwana musulmi, ina jin tausanku. Ana gaya muku gaskiya amma ba ku son gaskiya don saboda me? Zuciyarku ɓatacciya ce. Ba ku son komai sai kurin riya. Wai ku malamai ne. Don saboda me? Kuna tafe da jahilai. Ni ina likita, ina da girman kai, ni wane ne ni? Kowa likita ne ya san abin da yake yi. Ba za ka je ba asibiti kana girman kai wai kai professor da kowa ne, ƙarya kake, ka san kowa da kowa ya sani. Za ka saurare shi in ya gaya maka wata magana. Kuma asalin musulunci ba wani wanda ya ce ya sani in banda Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama. Shi ma ya ce abin da na sani shine abin da za ku shiga aljanna da shi, ba wani wanda za ku bi shi in ba ne ba. Amma abubuwan ku na duniya to ba ruwana da ku. Ni ma zan ji in bi ku, kamar yadda ya faru yaƙin Badar. Ina za mu tsaya Rasulullahi? Mu je wajen ruwa, mu je rijiyar Badar mu tsaya. Ina za mu tsaya? Mu je bisa yashi, sai Allah ya ruwa. To ashe kun gani kenan Abin da muke ce muku ba wani abu ne ba wanda za ku ce akwai wani wanda ya sani. Abu ne na manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, amma ka yi zaɓi. Ya ce ba yadda za ka yi huɗu ba ta huce minti 7, ba ta yiwa. Ba ta yiwa. Duk wanda ya huɗu ba guda biyu ta huce minti 7, ƙarya ke, huɗu ba shi ba ta yi ba. Babu wani uzuri yanzu. Babu wani uzuri. Duk ku je ku diba ku ga huɗu ba. Ina da littafi na huɗu ba na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, huɗu ba 640. Ku je ku saya ku karanta. Mun karanta irin huɗu ba da Umar ibn Khattab yake yi. Ya yi huɗu ba da iza sama'un kuwirat, iza shamsu kuwirat kai. Ya huɗu ba da ita. Duka aya nawa karanta? Aya uku uku. To ku me kuke, me ake muku ƴan uwana? Ba ku gani sai cikin tsiya kuke, ba arziki. Wai ba arziki ba na kuɗi na dukiya ka ce wai kai kana jin daɗi abin nan na burga. A'a, arziki na fahimtar addinin musulunci baka da shi. Baka san komi ba. To wallahi gashi. Kuma wannan hadisi wanda kurun suka abin nan Ɗabarani ne abin nan fil Kabir da kuma Haifami. Sauran malaman naku da kuka taɓa da su ba su ruwaito su banda Imam Ahmed. To in wannan musulmi ga gaskiya fi sabilillahi. Babban abin da za ku shiga aljanna ba ku yi shi ba shine zaɓen shugaba akan koyarwa Allah subhanahu wata'ala. Na biyu, ba ku sallah akan sunna ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To ni ba, ai ina so shiga aljanna, in ba ni ku ce ba ni mana. Ku tuna fa na biya naira 60,000 DITV a Kaduna. Na ce na gani nan ni jahili ne. DITV 60,000 na biya, ku je ku tambaye su za su gwada muku receipt. Na ce ku zo a yi magana da ni akan sallar Juma'a. Awa guda ɗaya, ba wani malami a Kaduna wanda ya waya. Ba wani malami a Kaduna wanda ya waya. Ba wani malami a Kaduna wanda ya waya ya ce abin da kake ba gaskiya ne ba. Ina malaman suke a Kaduna? Jahilai ne. Na ji kunya. Awa guda ɗaya aka bani. Alhali ko na zo in ce mu zo mu yi muhawara. Kamar yadda ya faru tsakanin Abdullahi ibn Abbas da almajirinsa, babban almajirinsa Ikrima ibn Barbara. Aka yi muhawara, muhawara, muhawara. Kakan na mata sura tana a cikin suratul A'rafi akan hutanuhum. To ai Ikrima ya ce, "Malam, duk abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ake cewa ya yi game da kai, sai ka ji ni." Abdullahi ibn Abbas ya yadda, ya ce, "Eh, gaskiya na yi ta'awili ba sosai ba." To da ma a ta'awili aka ce a yi, ba sallah ba, sunna ba. To ni na ce a hito a yi sunnai don saboda in shiga aljanna, amma an kasa, sai girman kan banza, girman kan wofi. To kun ji suna muku huɗu ba, za su tashi akan riya'a da saboda ko ba ku sani ba suna burge ku. Minti 45 kana bacci. To assalamu alaikum.